Jama'a, na ce wannan matar ta saboda tsabar ta ce tana buƙatar kaza da kaza, shi kuma ya ce ki ɗan yi haƙuri a kwana biyu. Ranta sai ya ɓaci, ta ce ita ba za ta ma tsaya ba, gidansa za ta je. Ta ɗauko jaka ta aji, ta ci gaba da zipping, tana ɗai ɗiba kayan ta ɗaya bayan ɗaya tana zubawa a jaka, ta cika jakar ta dam, sai ta jaje. Tana jan zip sai ga waya ta an kira ta. Tana ɗaga waya a shekauna ta ce, "Hello aunty, gani nan zuwa gidanki dan Allah. Mama ce ta ce in zo in kwashe ke mata kanzan da ta ga kin shanya a gidanki shekaran jiya da ta zo gidanki." Sai ta yi shiru.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
"Hello aunty, kina ji?" Sai ta ce, "Ina ji." "To sai kin zo." Sai ta kace waya. Sai ta aje a gefe. Mai ya rage mata dama? Ta tallabi jikka ta ce waje za ta. Ba sai ta yi tunani ba. Idan ta je gidan nan ba, sai ta sa hikima. Ta tallabi jikka irin kamar ba ta yi mata ɗin nan. Tana yin haka.
Subhanallah.
Ka san nauyi in yama nauyi a baya, sai jaka ta jaye ka. Kamar dai haka abin ya faru.
Subhanallah.
Mijin shi kuma sai iyo rushe. Ya kawo mata ɗauki ita labo. Baki je mu ba? Ta ce ban yi komai ba. Dama shari ne. Ta dai ne saboda tafiya ta fasu. Shi ko mijin iya tabbatar da cewa baki je mu ba, ta ce izi ice to ga jakat.
Subhanallah.
Sai ta ce, "Sweetheart, ya za ka yi ma haka?" Ya ce, "Me na maki kuma?" Ta ce, "Yi min kiss na." Ya ce, "Kiss kuma?" Ta ce, "Eh, kiss za ka mun, ko sai na rungume kamar uwar ɗaka." Na ce
Ba a gaya wa ɗan yau.
To jama'a, kun ji mai hikima ko? Mata, dan Allah ku dinga ma maza uzuri, suna iya ƙoƙarin su ba. To ni na yi.